بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, Ubangijin talikai, wanda ke faɗi kuma shi ne mafi gaskiyar wanda ke faɗi, tabaraka wa ta'ala. Duk wanda ya bi Allah, haƙiƙa wanda ya bi manzan Allah, to haƙiƙa ya bi Allah. Man yuti'ir rasula faqad ata'a Allah. Duk wanda ya bi manzan Allah bisa saƙon da ya zo da shi daga Allah, to haƙiƙa ya bi Allah ne, domin Allah ne ya yi umarni a bi shi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ina yabansa da gode masa mai girma da ɗaukaka, domin shi ne ahalin aji tsoronsa, kuma shi ne wanda ya cancanci ya gafara ga bayi. Allah ya gafarta mana. Na kuma shaidawa ba abin bautawa da gaskiya sai Allah makaɗaicin sarki, ba shi abokin tarayya, wanda ke faɗi duk wanda ya bi Allah sannan ya bi manzansa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to irin wa'annan suna daga cikin wanda Allah ya musu ni'ima, daga cikin annabawa da siddiƙai da kuma wanda suka yi shahada a fagen fama da mutanen kirki salihai na gari. Kai, wannan wato haɗaka ta mutanen kirki ta yi kyau. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu na daga ciki. Ina kuma shaidawa lallai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne ko manzansa ne, zaɓaɓɓensa ne kuma badaɗinsa ne da ya aiko shi don rahama ga talikai, kuma abin koyi ga masu aiki, kuma wanda ke shimfiɗa hanya ga wanda suke son bi, da kuma shi hujja ne akan bayi baki ɗaya, sallallahu alaihi wasallam. Da haka Allah kai salati daɗaɗa tsarkaka ga manzanka annabi Muhammad, da shi da alayensa da sahabbansa da suka ba da gaskiya da shi, suka ƙarfafe shi, suka kuma yaɗa saƙon da ya zo da shi, kuma suka bi wannan haske da ya zo da shi na wannan saƙo cikin wannan littafi na Alƙur'ani da ke karantar da mu kyakkyawar aƙida ta musulunci ta kaɗaita Allah da ibada da kuma kyautata kyakkyawan koyi ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Irin waɗannan su ne masu rabo, Allah ya sa muna ciki. Haka nan dukkan wanda suka yi koyi da shiryarsu, suka aikata a aikace, kuma suka bi tafarkinsu zuwa ranar sakamako. Yan wa musulmi, ga fassarar huɗubar mu a yau da yardar Allah Tabaraka wa ta'ala za ta kasance ne akan wato ladabi wanda yake na dacewa, ko kuma ladabin da ya dace wurin nuna soyayya ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah Tabaraka wa ta'ala na faɗi cikin Alƙur'ani, qul, ka faɗi ya annabi Muhammad, in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum. Ka faɗa musu ya annabi Muhammad, idan wato iyayenku da ‘ya'yanku da ‘yan uwanku da kuma matanku da kuma danginku, wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha Wa masakinu tardawnaha, da kuma dukiyar da kuka tsurantaka, kuka aiki kuka samu, da kai kawowa na kasuwanci da kuke tsoron karku asara ko wani abu ya lalace ciki, da maka tan ƙasa tan ƙasan gidajen da kuke da su, ahabba ilaikum min Allah wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allah bi amrihi wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. In wa'annan, in duniyar, in dai iyayenku da ƴaƴanku da ƴan uwanku da danginku, wannan kenan. In kuma duniyar, kuɗinku da kasuwancinku da ajiyarku a banki da gidajenku da motocinku da zuwanku da dawowanku, in wa'annan su suka fi soyuwa gare ku fiye da Allah da manzansa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da kuma jihadi da ɗaukar kalmar addinin Allah, to ku zauna ku jira, ku jira wato zuwan azabar Allah Tabaraka wa ta'ala. Ku jira horon da zai same ku in kuka fifita waɗancan akan son Allah da son Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To zaka har sai Allah ya zo da al'amarinsa, shine azabarsa akan waɗanda suke wato babu son Allah ko son annabi a zuciyarsu. Wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Lallai Allah Tabaraka wa ta'ala bai san mutane wanda suke fasikai masu fita fita gabarin da'a ga Allah Tabaraka wa ta'ala. ‘Yan wa musulmi, ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, sannan ku kyautata ladabi, ku kyautata ladabi ga Allah Tabaraka wa ta'ala wurin nuna wato girmama darajar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma ku yi tsokaci ku gaya Allah Tabaraka wa ta'ala ya girmama Annabi Muhammad, ya ɗaukaka darajarsa, ya bunƙasa matsayinsa, ya nuna ƙaunarsa da tausayinsa gare shi sallallahu alaihi wasallam, da yadda ya bashi ɗabi'u kyawawa, da yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko shi cewa shi rahama ne ga talikai, da yadda Allah ke masa rangwame akan abin da ya gabatar na wani aiki wanda ko da ba haka ya kamata ya kasance ba, da yadda shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kasancewarsa cikin wato al'umma amana ce wato gabarin azaba, da yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi rantsuwa da rayuwarsa, da yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yabe shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk wannan sun zo ne cikin littafin Allah wanda aka saukar da shi ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana faɗi, laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Haƙiƙa manzo ya zo muku daga cikinku, daga cikin wasu ƙira'o'i can ai min anfasikum, mafi tsada cikinku, mafi ƙima cikinku, mafi martaba cikinku, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da shi ne fiyayyen tare. Azizun alaihi ma anittum, duk abin da yake wahal da ku yakan tayar masa da hankali, yakan dame shi. Harisun alaikum, yana kwaɗayi ku zamanto mutanen kirki, salihai, muminan bayi. Bil mu'minina ra'ufur rahim. Shi kuma sallallahu alaihi wasallam ga mu'mine mai tausayi ne da jin kai sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce shi aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ga faɗin duniya rahama ce ga talikai. Wa arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko ka ga face jin kai ga wato faɗin duniya baki da talikai. Rahama ce zuwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ka samu imani, aka samu wannan Qur'ani, aka samu abubuwan alkhairi. Allah ya ce, ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi mai daraja da ɗaukaka da girma, inna arsalnaka shahidan, haƙiƙa mun aiko ka mai yin shaida ranar gobe ƙiyama ga al'ummarka, Wa mubashiran, da mai faranta rai da bushara da labari na kyakkyawan sakamako a aljanna ga mu'minai, wa nadira, da kuma mai gargaɗi ga masu taurin kai, wa da'iyan ila Allah bi idni, kai kuma mai kira ne zuwa ga addinin Allah da iznin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba wanda ya naɗa kanshi ba ne, ba malin tare wani zaka naɗa kanka kawai ka ce kai ma malami ne. Kuwa ma yau sai ce shine shekh wani, in ka tambaye shi faɗa maka yi ma'anar shekh ɗin ma bai sani ba. Ba wannan ba ne. Wada'iyan, kai mai kira ne ilallahi zuwa ga addinin Allah, bi iznihi, da izni na Allah, wa sirajan munira, sallallahu alaihi wasallam. Kuma karantarwarka kamar fitila ce wacce take mai haskawa ga duk wanda yake so ya dosana, sallallahu alaihi wasallam, domin saƙon da ya zo da shi alaihi salatu wassalam cike yake da haske. Qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Wannan littafi yana kunshe da wannan haske na saƙo. Allahu nuru samawati wal ard. Dan haka da kuma haske wanda yake mai haskawa, duk wanda ya bi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam to ya samu hanya mai haske a barbi wacce take sambal, babu kuma wato damuwa. Allah ya tabbatar da digadiganmu akan wato wannan tafarki. Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk wannan menene? Yabo ne ga annabi Muhammad, nuna daraja ce ta annabi Muhammad da martaba ta shi alaihi salatu wassalam. Allah ya ce alam nashrah laka sadrak, ashe ba mu yalwata kirjinka ba ya annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa wada'na 'anka wizrak, muka sayar maka da nauyin sako na annabta, allazi anqadha dhahrak, wanda yana ƙalubale da ka samu har sai da ka isar da saƙon nan baki ɗaya, sallallahu alaihi wasallam. Wa rafa'na laka dhikrak, muka ɗaukaka ambatonka ya annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ba ambatansa sai kai masa salati, ba a kiran sallah sai an ambace shi, tahiyya ga sunan khutba, duk wannan alaihi salatu wassalam. Dan haka shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Allah ya rantse da rayuwarsa, la amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun. Allah ya rantse, Allah mai iko ne ya rantse da dukkan abin da ya so na halittarsa, amma kai ba ka rantsuwa sai da wani, sai da Allah. Ba ya ce ya rantse da rayuwar annabi Muhammadu, su kafirai ɗin nan wato suna tangadi ne a cikin buguwar sako da kafirci da wato suke ciki. Shi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam amana ce ga barin wato azaba. Wa ma kana Allah li yu'adhibahum wa anta fihim. Allah bai zamanto zai musu azaba ba kana cikin su ya annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da haka Ibn Abbas yake cewa wa ma kana Allah li yu'adhibahum wa yastaghfirun. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya amana bi ga wannan al'umma, annabi da istighfari. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala wurin girmamawa da yabo da ɗaukaka matsayi da daraja ta annabi Muhammadu ya yi masa salati, inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi wa salatu Allahi maghfiratuhu. Salatin Allah ga annabi gafararsa, wal mala'ikatu addu'a, mala'iku addu'a, Allah da mala'ikunsa suna salati ga annabi Muhammad. To kai in aka ce Allah ya yi, ai kuma bai kare. Ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, kuma ku yi salati gare shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya ce inna fatahna laka fathan mubina. Allah ya masa buɗe. Kun gani wurin lokacin da aka yi sulhul Hudaybiyya din aka zo aka yi fathu Makka, kuma Allah ya yabe shi ce wa innaka la'ala khuluqin azim, kana kan manya-manyan ɗabi'u ya annabi Muhammad. To ƴan wa musulmi, ga tambaya don Allah, wani irin yabo ne Wani irin yabo ne, wani irin wato ɗaukaka daraja ce da ta wuce irin abin da ya gabata a waɗannan ayoyi da Allah ya yi wa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wani mai yabo ne yake da harshen da zai iya yin yabon da ya fi Allah? Wane ne yake da waye zai iya nuna ƙauna da soyayya ga annabi Muhammadu fiye da soyayyar Allah? Akwai? To saboda haka in ku haka al'amari yake, to sai ka ladabtu, sai ka ladabtu, ka zamanto ka ladabtu wurin nuna ƙaunarka da soyayyarka ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba rashin ladabi, ba ƙetare iyaka. Kuma kar ka taɓa jin shin wai ba dan Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanar da mu yadda za mu yi salati ga annabi Muhammad ba, ta ya za mu iya sanin ma yadda za mu yi salati? Mun san girman salatin da ya kamata mu yi shi. Sai da aka tambaye shi ya ce qulu Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Da shauran sigogin waɗannan salati wanda shi annabi shi ya faɗa da bakinsa sallallahu alaihi wasallam. To kankat ba ka da wani abu da za ka zo ka iya ƙarawa, kuma tsalle da dira da ihu ba shi ke nuna kana san annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. In kuna san Allah to ku bi ni, inji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana in kuna so na nima to ku bi ni cikin abin da na sunnanta muku, inji shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To sai aladabtu, kuma kada a wuce gona da iri ko ƙetare iyaka. Annabi ladabi ake gare shi sallallahu alaihi wa sallam. To don haka kana ƙetare iyaka. Allah ya ce wa man yata'adda hududallahi faqad zalama nafsa. Duk wanda ya ƙetare iyakar da Allah ya shimfiɗa to ya zalunci kansa. A cikin hadisi sahihi, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce la tutruni kama aqrat an-nasara Isa ibn Maryam. Kar ku wuce gona da iri wurin yabona kamar yadda nasara suka yi annabi Isa. Dan tsaba sansa ne suka ce annabi Isa ya ma zama Allah. Allah ya ce to ka shedi, kada wai dan kuna sona, kar sona ya kai ku ku gaini inda Allah bai kai ni ba. Fa inna ma ana Abdullahi wa rasuluhu. Ce ni bawan Allah ne kuma manzansa ne. Allahumma salli ala Muhammad. Allah ya ƙara daraja da martaba da girma da ɗaukaka ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To wannan shine abin da ake buƙata. Allah ya raya mu akan sunnarsa.
Amin.
Allah ya kimsa mana soyayyarsa. Allah ya kimsa mana yawan salati gare shi.
Amin.
Allah ya ba mu ikon bin abin da ya umarce mu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Allah ya yi mana masifa. Allah ya yi mana bala'i. Allah ya yi mana cutattaki. Allah ya yi mana kunci. Allah ya yi mana damuwa. Allah ya yi mana talauci. Duk abin da ya fi ƙarfinmu Allah ya mana maganinsa. Bukatunmu na alkhairi Allah ya biya mana. Allah ya rufa mana asiri. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya sa mu yi da duniya lafiya. Ya Allah, duk wanda suke kwance cikin bayinka, yan uwan musulmi suna cikin halin ƙanaka, Allah ka tashi kafar su, Allah ka ba su lafiya. Ya Allah, wani ka jarrabe shi ka bashi abin biyan bukatunsa har ma sun fi ƙarfinsa, wani kuma abin da zai sa a bakin salati ma babu. Ya Allah, wanda bayi da shi Allah ka bashi. Allah ka bashi, Allah ka biya mana bukatunmu. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya sa mu yi da duniya lafiya. Ya Allah, a wannan lokaci wanda ke mai albarka da alkhairi, muna roƙonka da abin da muka faɗa da wanda mun faɗa ba, da wanda muke kudirce da shi a cikin A cikin zukatanmu na bukatu da alkhairi, Allah ka sani, Allah ka biya mana, Allah ka taimake mu, Allah ka amsa mana, Allah ka yi mana albarka, Allah ka albarkaci iyalanmu da zurriyarmu, sana'o'inmu Allah ka bunƙasa su, Allah ka ba mu tsaro a wannan ƙasa. Allah, halin firgici da ake da shi cikin ɓangaren wurin Borno da shauransu na Allah ka yaye wannan musiba. Ya Allah, masu kama fansa na mutanen nan Allah ka yi mana maganinsu, Allah ka kwance dabararsu, Allah ka tona asirinsu, Allah kuma ka yi mana maganinsu, Allah ka tsare mu ka taimake mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.